Kasancewar hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta keɓe watan Yuni na shekara ta 2022 a matsayin watan da za ta kammala yau da suka cancanta su kaɗa ƙuri'a rijista, hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara na ci gaba da yau da suka cancanta su kaɗa ƙuri'a rijista a dukkanin ƙananan hukumomin mulki 14 da ake da su a jihar nan. Shugaban hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Professor Sa'idu Ahmad Babura, wanda shugaban sashen wayar da kan jama'a da yaɗa labaru na hukumar ya wakilta, ya ce yanzu haka hukumar ta yi wa mutum 331,974 rijista, wanda yanzu haka suke da damar su kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa. Ya ce hukumar ta kuma ƙara yawan rumfuna daga 2,516 zuwa 3,529 domin sauƙaƙa wahala ga al'umma na ɗaukar dogon lokaci a layi a lokacin da ake gudanar da zaɓe.
Amma abin da muke so, mutanen da suke sauran wards ɗin da ke da matsalar tsaro, su shigo local government headquarter, su zo nan wajen su zauna INEC office su yi registration ɗinsu.
Muhammad Bashir Musa ya ƙara da cewa hukumar yanzu haka ta shirya yi wa duk wani mutum mai fama da naƙasa ko kuma buƙata ta musamman rijista domin ya shiga sahun waɗanda za su zaɓi ɗan takarar da suke so.
Laihi ne ka yi rijista fiye da guda. Sannan kuma in aka kama ka, to ko gidan yari kana iya abin nan, kana iya fuskanta abin nan ɗin zama gidan yari.
Daga nan sai ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa na cewa dukkanin katin zaɓen da aka buga a shekara ta 2011 ya daina amfani sai an sabunta shi. Ya ce wannan labarin bai da tushe balle makama, illa ɓata garin 'yan siyasa ne ke yaɗa shi. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.